وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب آمين. باب ما تنطق به الألسنة وتعتقده الأفئدة. Wannan shine babi na ɗaya wanda zai bayani kan alkawarin da malam ya mana kan abubuwan da littafin zai kunsa. Wannan babi zai magana kan matan ɗiƙubil alsina, abin da harasa, mana ma ya jibu an tanɗiƙu bihil alsina, abin da ya wajaba harasa su yi furci da shi. Wata taƙidhul af'ida, abin da ya wajaba al'af'idatu, jam'u fu'ad, zukata su yi ƙuduri, su ƙudirce shi. Min wajibi umurin diyanat, daga wajibi na al'amuran ayyukan addini. Min zalika, ai min zalika wajibi, daga wannan wajibi wanda ya wajaba harshe ya furta, zuciya ta ƙudurce shi, al'imanu bil qalbi wan nutqi bil lisan, yin imani bil qalbi a zuci, wan nutqi da yin furci, bil lisani a harshe. To imani, kamar da dama a cikin fasalinsa muke a cikin algunya, na mana bayanin rabe-rabensa da kuma kunce-kuncensa, da haka ba sai an maimaita ba. Amma dai wajibi ne ƙudurin imani a zuciya da furta shi akan harshe. Sai kuma a koma gurin tafsirin da muka yi. Jumlar abin da za a furta kuma za a ƙudurce: annallaha ilahun wahidun la ilaha gairuhu wala shabiha lahu wala nazira lahu wala walada lahu wala walida lahu wala sahibata lahu wala sharika lahu. Wannan jumlar abin da ya wajaba a furta kenan a kasan farko, kuma ya wajaba a kudirci. Kaso na biyu: laisa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Kaso na biyu. Na uku: la yablughu kuna sifatihi alwasifuna wala yuhidu bi amrihi almutafakkiruna, ya'tabiru almutafakkiruna bi ayatihi wala yatafakkaruna fi ma'iyyati zatihi. Ya kudirce a zuci, ya furta a harshe, annallaha ilahun wahidun, cewa Allah Ubangiji, Ubangiji ne guda ɗaya. Ilahun, al'ilahu a lugar Larabci wa kullu ma ubida, duk abin da ake bauta masa ilahu kenan, sawa'un gaskiya ne ko batacce ne, kamar ko da gumakan a luga alihatu ne, tunda ana bauta musu. Sai dai a shari'a ba alihatu ba ne, domin shari'a ta ce la ilaha illallah, amma a lugance alihatu ne. Da haka Allah ya dinga kiransu da alihatu a cikin Alƙur'ani, saboda a luga alihatu ne, duk da na ƙarya ne, an bauta musu bilbaɗil, amma za a kira su da wannan suna. Ilahun wahidun, abin bauta ne guda ɗaya, la ilaha gairuhu, babu wani ilahu wanda shi, ko da a luga akwai, a shari'a babu. Wala shabiha lahu, ya kudirci cewa annan la ilahun wahidun la shabiha lahu, a uluhiyya tasa ba shi da shabihi. Shabihi ana samun shabihi a zati ne, dan an ce la shabiha lahu ai fi zati, wala nazira lahu ai fi sifati zati. Da haka wala sharika lahu ko zai zama fi fi'iliz zati. La shabiha lahu zatan, wala nazira lahu sifatan, wala sharika lahu Fi'lan. Kowanne wasu suna ɗaukan ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Akwai bambanci tsakanin shabihi da naziri. Ashabihu a cikin abin da ya shafi zatin, wato wanda ake kwatanta. Ita sifa, na'am, zati sifa ne, amma akwai sifofin da ake rabawa zati ba sifa ba ne na zati. Kaga su wannan ba za su shiga cikin shabahu zati, sai zama na za'iru zati, kamar iko, kamar mulki, kamar ji, kamar gani, ka waɗannan wato sifofi ne da ake rabawa zati, su ba sifofin zati ba. An bayyanta da haka la nazira lahu fi sifati wala shabiha lahu fi zati. A zatinsa laisa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir. Wala nazira lahu, kuma wannan naziru da shariku, shariku kuma wato fil fi'li. Wasu da yawa ba za fahimtar me ake nufi da an-naziru fil fi'li. An ce shariku fil fi'li, Allah makaɗaici ne a mallaka da halitta da bauta, makaɗaici ne a zati da sifa da aiki. To sai sukan ɗauka cewa makaɗaici a aiki ma'ana wanda ya ɗayanta da yin aiki, wanda ya ɗayanta da yin aiki. Na'am, ɓangare ne na ma'anar rashin kini, amma sai ka fahimci cewa wato rashin abokin tarayya a cikin abin da aka yi kansa, rashin abokin tarayya a yin da abin da aka yi. Daraballahu masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani masalan. Alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun ko la yahtadun, la ya'lamun, bal aktharuhum la ya'lamun. To kaga kun ga yadda Allah ya ce daraba Allah masalan rajulan fi shuraka'u mutashakisun, wanda a cikin mallakarsa aka yi tarayya, wanda ya mallaki wani ɓangare, wancan ya mallaki wani ɓangare, ya yi daidai da wanda yake salaman li rajulin wahidin. Allah ya ce ba za su daidai ba. Su da aka tarayya a aiki da abin da aka yi aka halitta, ba shariki a cikin aiki ba kawai, har wanda aka halitta din. To dole ka kudirci ɗayantakar Allah a cikin tsarkaka ga shabihi, da cikin tsarkaka ga nazir, da tsarkaka a wajen shariki. Ba shi da shariki a af'alul zati, ba shi da naziri a sifatul zati, ba shi da shabihi a cikin zatin kansa. Shine ma'anar in kuka jero waɗannan ayoyin na ƙarshen suratul Hashir, to sun kunshe wannan karatu. Wallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Wallahu allazi la ilaha sai ce min illa huwa ku al-maliku sifar zati ce, al-quddus sifar zati ce, as-salamu, al-mu'minu, al-muhaiminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbiru, subhanallahi amma yushrikun. Waɗannan kulluha sifatu zati. Sai ya juya ce huwa Allah, to sifar waccan daban take da waccan. Duk inda ya sa huwa, aikin wancan daban ke da na wannan. Huwa Allah al-khaliqu, to sifatul fi'li ce, sifatu fi'lu zati ce, ba sifatu zati ba ce. Ar-rahmanur rahim can sifo wato zatin kenan. Da ya kuma canja da huwa sai ya zama wato sifatu zati. Da ya ce huwa Allahul khaliqu kuma sifatu af'ali zati ne. Albari'u sifatu fi'li zati ce. Almusawwiru sifatu fi'li zati ne. To shine nan ya ce muku la shabiha lahu, la nazira lahu, la sharika lahu.
La shabiha lahu zatan, la nazira lahu sifatan, la sharika lahu fi'lan. Laysa li awwaliyatihi ibtida'un. Ya kudirce cewa Ubangiji ba shi da farko, bai da mafara, li awwaliyati a farkon takarsa, ba shi da mafara a farkon takarsa. Farko ne da shi nake cewa farkon da ba shi da farko, farko ne domin shi ne farkon duk kasantacce. To ya waza bai zama bai da farko a farkon takarsa. Dalili, idan ya yi farko, yana zama mai farko zai zama da ba shi, yana zama ba shi gazawa ta tabbata, zai buƙaci wanda ya yi shi, domin kafin samuwarsa da samuwarsa da rashinsa suna kan sikeli daidai wa daidai, sai an samu wanda zai rinjayar da ɗaya kan ɗaya kan ya samu. To wannan kuma zai zama shine Allah. To in ya zama shine Allah, za a buƙaci shi ma ya zama ba shi da farko, sai dai zama shine farkon dukkan farko, amma bai da farko. Shi ma idan ya zama yana da farko, waccan matsalar za ta faru. To sai abin da ake cewa tasalsuli ya kasance. Tasalsuli bila nihaya wala gaya mustahilun aqlan. Hankali ba zai karɓi ya ta tafiya aka ai ta tafiya babu farkon wannan abin, hankali ba zai karɓi shi. Ko kuma a samu dauri a koma inda aka fara, a dawo kan wani daga cikin waɗancan ya zama shi ya samar da wanda ya samar da shi. Shi ma kuma wannan korarre ne, hankali ya fi kore shi kan wancan. Kai wanda ya ka, to ina kake kai shi, kuma dan me ka buƙaci yayi ka bayan kai kai shi? Saboda haka laysa li awwaliyatihi ibtida'un, babu mafara ga farkonsa, shine farkon da ba shi da farko. Wala li akhiriyatihin qita'un, jinkirinsa, dan ba ƙarshe ban an ce ƙarshe an ƙare jinkirinsa, ma'ana wanzuwarsa, baƙa'insa, shine akhiriya a nan. Al-awwalu al-akhiru az-zahiru al-batin wa huwa bi kulli shay'in. To laysa lahan qida'un, babu radda za ta ƙare wanzuwarsa tittur. To a nan ne ake cewa a tsaya kar a ba wa ƙwaƙwalwa dama. Da aka zai rufe da wannan a ƙarshe sai ce la ya bulgu kuna sifatihi alwasifun. Iya abin da mai kwatance zai iya kwatanta maka kenan. Amma kun sifati alkunhu, wasu su ce al'aslu shine kunhu, wasu kuma su ce alkunhu alhaqiqatu. Ala ayyi hal, kunhi na sifar Allah ka ce ga yadda take gidigat, la yablughu halwasifun, babu mai kwatancen da ya isa ya kwatanta maka wannan, duk ma'arifarsa da Allah. Domin in ya iya sanin wannan, to kad ahada bihi ilman. Shi ku Allah ya ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi inna rabbaka ahada bin nasi wala yuhiduna bihi ilma. Babu wanda zai iya baka wannan takamaimai, babu, sai dai ya fi ka a wajen narkewa a sanin, a ya kewaye da sanin, babu wannan a cikin halitta, babu. La annabi mursali, la mala'ika muqarrabi, la wali mulhami, sai dai kowanne gwargwadon inda ya tsaya saninsa ya tsaya, ya tsaya nan, amma ba zai kai ƙarshe ba. Sadaka nan ya ce la yablughu kana sifatil wasifun, masu sifanta ba za su iya kai ka ga haƙiƙarsa ba. Kuma sannan ma sai dai a ɗora ka hanya. Ai shi sifanta Allah wani abu ne da haske ne a zuciya, gwargwadon yadda yadda da kai, gwargwadon yadda zai sanar da kai kansa. Ba a koyar da mutum Allah, sai dai a sa shi a hanya. Shi Allah gwargwadon yadda da shi, gwargwadon yaddarsa da kai, gwargwadon yadda zai buɗa maka ka san waye shi. An fahimci wannan? Wala yuhidi bi amrihi almutafakkirun, masu tunani ba su iya kewayewa da lamarin Allah. Ta yaya za ka kewaye da lamarin Allah? Ba zai kewayu ba. To wanda aka ce shi tun fil azal akwai shi, To da ya za ka hararo mafarar azaliyar haka kewaye da sani? To in kama matsagun sai ka ya tintina akwai, to sai ka tafi ga wasu abubuwa da za su taragonka zai iya sauka daga kan kwari. Ka tsaya tun fil azal akwai shi, to kan ka tsaya aka ya zama tun fil, to ka shiga ciki, ka shiga ƙofar karambani. Daga nan aka kulle kullu ma ka ɗara bi balika wallahu bi khilaf. Duk abin da yake bayan wannan, to kan ma ka zaci ka kama ko ka canka, sabanin haka yake. Kuma ka yadda ba za ka iya sanin ba, shine sanin. Al'ajzu an darkil idraki idrakun, wal bahthu fi dhati llahi ishrakun. Ya'tabiru al mutafakkiruna bi ayati, masu yin tunani suna la'akari da ayoyinsa ne, halittunsa kenan, alamomin samuwarsa. Asar alba'aratu tadullu ala al-ba'ir wal asar yadullu ala al-masir. Ka isu da kashin awaki bisa samuwar garkensu, ka isu da gurbin kofato bisa wucewarsu. Karkace sai ka ga yaya garken yake, ta ina ya fito, ta ina ya koma. Ka isu da alamomi, kai kanka ka isa. Unzur ila nafsika summa intaqili, kamar da zai zo a cikin jawara, lil alami al-ulwi thumma sufli tajid bihi sun abadi alayka lakin bihi qama dalil al-adami. Wala yatafakkaruna fi ma'iyyati zatihi, fi ma'iyyati zatihi. Ma'iyyatu nan la yatafakkaruna, almutafakkiruna ba su tunani fi ma'iyyati zatihi, ba nisba ce zuwa ga ma'u ba, nisba ce zuwa ga ma. Ma addallatu ala haqiqatil kunhi, addallatu ala haqiqatil kunhi. La yatafakkaruna fi ma'iyyati, ma da ita ake istifhamin haqiqatul kunhi, me haƙiƙar abu. To ma din wannan la yatafakkaru almutafakkiruna fiha, shine fi ma'iyyati zati, nisbatun ila ma wa laysat nisbatan ila al-ma'i. Shi yasa masana suka ce tambayar da Fir'auna yi wa Annabi Musa duk duniya ba mai amsarta. Daga nan wasu ma har suke zaton Fir'auna ya san Allah, bataye yana sani, dan cewa yi wa ma rabbul alamin, wa ma kaga ma iya yake son ya sani ni haƙiƙarsa, bayanin waye haƙiƙar rabbul alamin da kake cewa shi zan bauta, to yi mun bayanin haƙiƙarsa kan bauta mai. To wannan bayanin ba mu iya yin sa, sai dai a saka a hanya da ayat, dilalat, alamat, amma haƙiƙarsa sai shi, dan ba za ta sanu ba. Dan me haƙiƙarsa azalci, haƙiƙarsa ƙidamu ce. Tunanin da zaka tunana da shi hudusu ne, ya hudusu zai riski idanmu? Ba zai yiwu ba. Ba za ta yiwu a goya titiri a kariyar keke ba. To wannan mukawwanatu ne na jinsi iri ɗaya, yaya jinsin daban-daban Allah ya shiga cikin kwakwalwarka ta ɗauki Allah, sai dai ta hangi Allah. A fahimci wannan? Saka la tafakkaru fi ma iya suka ce wannan tambayar ta nuna ya san Allah. Da ya ce wa man rabbul alamin, to da amsar Annabi Musa ta faɗa kan tambaya, qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Amma me ya faru? Allah ya ce qala liman hawlahu ala tasma'un. Yaje da fadawansa, ba ku ji amsar da yake ban ba, ai bai da amsar wannan tambayar. Sannan suka gane ya san abin da ya tambayar ba amsa. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmi illa bima sha. To kun ji ƙarshen magana. La yahiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Gwargwadon abin da ya ga dama ya buɗa maka ka sani, to shikenan. Amma ba za ka iya Wani ya ma gata ko kai ka wuce wannan iyaka da ya ja ba, ko kuwa gwargwadon yadda ya sanar da shi. To sai mu kwana a nan saboda lokaci. Alhamdulillah. Amin ya rabbi. La shabiha, ba shi da mai kama da shi a cikin zatinsa. Wannan raddi ne ga 'yan wahabiya da suke zaton muna da hannu yana da hannu, muna da kai yana da kai. To an samu shabahi kenan, an samu ashabahu. La shabiha lahu. Shi ya ce yadullahi, shi ya ce innaka bi ayunina, shi ya ce yau mai yukshafu an saƙin, shi ya ce banaina habi aidi, shi ya ce zuwa ƙarshe da suke cewa da haka yana da waɗannan gaɓuɓɓa. To amma inda karatun yake shi ne, inda gaske ne yadda suke ɗauka gaɓa ce, da an samu wani karo wanda ba zai taɓa haɗuwa ba har abada. Kuma gashi nan muna ta tambayar su, da haka ko a rubuce sun kasa rubuta mana. To idan Fir'auna ya tambayi annabi, lamarin Allah wuya ne da shi. Yau Fir'auna ya tambayi mursali mai daraja ta uku, malamai sun ittifaƙin amsar da ya bayar kawai wato karɓar kansa yi, amma bata hau kan tambayar ba. Dallantana kuma wani cikon gari. In ya ce yadullahi ka ce hannu, to ya za ka yi da faɗinsa bal ya dawo mabsuɗata ne yunfiqu kaifa yasha'u? Yadahu tasniya ne, yadu mufradi ne. Haɗa mun su, ko ya zama Allah biyu, da mai hannu ɗaya da mai biyu, da ma na uku mai hannaye da yawa, ba ne na habi aidin. Sai ya zama uku, an koma Trinity. Dama sun kama hanyar hakan, sun ce akwai Rabbu, akwai Ilahu, akwai Asma'u da Sifatu. Ta kila Rabbu shine mai hannu ɗaya, Ilahu mai biyu, Asma'u wa Sifatu kuma hannu barkatai. Ah, to in ba haka ba mai ake ina ya za ka haɗa mun duka ayoyi ne, kuma ya wajaba yadda ka ce kai za a tafi haka da kaka. Da ya ce yadullahi hannun Allah, to akwai Allah mai hannu ɗaya, mun ji mun yadda. To amma kuma ta ayat ta ce bal ya dawo hannayen Allah biyu, to akwai Allah mai hannu biyu kenan. Wata kuma ta ce wa sama a bana na habi aidi, mun gina sama da hannaye, akwai Allah mai hannaye da yawa, su kuma ba a san ko nawa ba ne. Allah mai hannu ɗaya, Allah mai hannu biyu, Allah mai hannu da yawa, ko ya zama uku, ko shi kaɗai ya haɗa sifofi kishiyoyin juna, dukkan su hankali ba zai karɓa ba. Ashe sai mu fahimci cewa yadu da yadahu da aidin wata ma'ana ce da ba za mu iya ganewa ba, shi ya san me ke nufi, kuma bai nufi mu kudire su ba, dan ba za su kudurtu a bisa tanaqubi ba. Me ɗayan za ka kudire ko biyun ko da yawa, ko duka za ka haɗa ka kudiri. To da ya zama na ba za su karɓi a haɗa su a zuciya ɗaya ba, sai aka gane ba sifofi ba ne da yake nufin mu ƙudiri, mutashabihatu ne. Su ya ce imani kawai ake, ba a ƙudiri su. Yana na alƙur'ani ko babu? To shi yasa kuka ga na faɗa muku babu wanda zai iya zuwa a zauna da shi kan wannan, dan inda wannan amsar wata za mu rufi shi saninta, ba alfahari ba. Ba wanda zai iya rubutu a rubuce wannan bayanin, dan Annabi Musa bai ba Fir'auna amsa ba, balle kai ka ban amsa. Daga sai dai kurari a gefen fage ko a haushin ƙofar gida, dinga cewa tauhidin asma'u da sifatu, tauhidin asma'u. Shi sifatu ma ku ji ni, na gama karatu ka dawo da ni. Sifatu, ita kalmar sifatun da suke amfani da ita, in kare ku yau da wani abu. Kalmar sifatun nan da suka raba tauhidi uku ake ta rigima: tauhidin allantaka, tauhidin ubangijintaka, tauhidin sifofi.
Da sunaye. To wannan sifofin da suke targima, sifofi, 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 babu nassi la a alqur'ani, la a hadisi da ya nasabta wa Allah sifa, cewa Allah ma na da sifa asalan. Wannan ijtihadin ash'ariyya. Sifar kanta ma tukuna, ina ya ce yana da sifa? Kawo gun. Kawo gun. Shi yasa nace babu wanda zai iya rubuta, babu wanda zai zawa a zauna da shi, sai dai haushi a bayan katanga. Ka kawo min gun da ya ce ma yana da sifar tukun. Balle ya zo ana rigimar ma, kana rigimar tauhidin sifofi, ina ce ma yana da sifa? In ka koma Qur'ani ma cewa shi bai da ita ma. Duk ayoyi sun nuna cewa shi baya, shi ba sifa ba ne. Subhana rabbika rabbil izzati. Haka idan mutane suna abubuwan da suke yi kawai sai ka ji wanda za ka yi jawo shi, wanda za ka tausaya, wanda za ka yi dariya ma ka yi dariya. Saboda ka san mutum shi kansa abin da yake faɗa bai san me yake faɗa ba. Amma abin tausayi, wasu sun ce wai suna zaton ma wai ba wanda ya kai shi fahimta, bayan shi kansa wallahi bai san me yake faɗa ba. Amma ishe su tabbata wannan, gani kullum na cewa in zai iya bayanin ni ya zo mu zauna yi mun. To, ka gane karatun? La shabiha lahu, bai da mai kama da shi a zati. La nazira lahu, ba ya da kini a sifar zati. La sharika lahu, bai da abokin tare a aikin zati. An gane? To ko kuma ba ku gane ba ne, ni na gane mutai. To bismillah. Amin ya rabbi. Jawharatu tauhidi. Amin.
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahi Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahi Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara kan titin da zai kai kasuwar Kwari. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.